Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Abin da Allah ya nufa, kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, na yi karatu na kammala kuma takarduna sun yi kyau. Kawai rashin hanya ne ya hana ni ban samu aiki ba. Kai ya gida alaman gamsuwa sannan ya ce, yanzu takardun naka suna kusa? A'a, suna can ɗakin umma na, ban ɗauko su ba. Ok, ba damuwa. Ka yi ƙoƙari ka ɗauko su, zuwa gobe zan amsa, sai a ga me ya dace a yi maka. Cike da farin ciki, Soban ya ce, Tom, na gode Alhaji, insha Allah zan je na ɗauko su yau, gobe sai na baka. Ok, Allah ya kai mu. Ya faɗa yana juyawa ya shiga motan shi ya tafi. Shi kuwa juyawa ya shige gidansa cike da tarin farin ciki. Cike da farin ciki ya ƙarasa cikin falon. Da sauri ya isa wurinta yana faɗin, kin san wane ne ya zo yanzu? Girgiza kai ta yi tana murmushi ita ma. Alhaji Mai Dala ne ya. Da sauri ta dafe kirjinta game da zaro ido ta ce, me ya zo yi? Me ya faɗa maka? Ɗan murmushi yayi sannan ya dafa kafaɗanta ya ce, kwantar da hankalinki amaryata, da alama abin alheri ne zai same mu. Zuwa yayi amshi takarduna zai duba, kuma kin san suna gidanmu. To shine ya ce in je in ɗauko su, gobe zai zo ya amsa. Ita ma farin ciki ne lulluɓe mata zuciya, cike da jin daɗi ta ce, Allah ya taimaka mijina, Allah ya sa a dace. Amin amin, bari tashi in je gidan yanzu. Ya faɗa yana miƙewa. Tashi ta yi ita ma ta fara taya shi shiryawa, sannan ta yi mai rakiya har bakin gate. Fatan dawowa lafiya ta yi mai, sannan ta juya bayan ta ga fitar shi. Ji ta yi duk ta fara kewan shi, don tun kawo ta gidan sallah ce kawai ke fitar da shi, ko yaushe suna manne da juna. Shi kuwa yana fita, keke NAPEP ya tara ya faɗi inda zai je. Ai kuwa har kofan gida aka kai shi. Bayan ya sauka ya biya shi, sannan ya shiga gidan da sallama. Umma ce ta fito daga cikin ɗaki tana amsawa. Fara'an fiskanta ce ta ƙaru ganin Sauban ɗin. Shi ma fiskansa cike da annuri ya ƙarasa shigowa. Kujera ya ja ya zauna, don yanayin garin akwai zafi, ba zai yi ya zauna a ɗaki ba. Ita ma umman zama ta yi, gaida ta yi fara yi cike da ladabi. Ita ma amsawa ta yi cike da farin cikin yadda ta gan shi. Ta san hankalin shi a kwance yake ko daga yanayin da ya shigo gidan. Nan ta ce, ina Nusaiban, da fatan tana lafiya. Amsawa yi tana lafiya kalau. Sannan ya ɗaura da faɗin, Umma gidan shiru, baba ya fita kenan. Ai kuwa dai kaga sai ni kaɗai, shi ma ya fita kasuwa ɗazu. Duk kun tafi kun bar ni da kewa. Murmushi yayi sannan ya ce, ai za mu dinga kawo miki ziyara akai-akai insha Allah. Umma, ina fatan takardun nan nawa suna kusa na makaranta na. Eh, suna nan, amsa za ka yi? Ta tambaya. Eh, Umma, wannan alhajin da ya ba mu gidan da muke ciki yanzu shine ya zo ɗazu, ya ce in kawo takardun nawa ya gani. To yanzu ma zuwa ne na tafi da su. Ya bata amsa. Masha Allah, to Allah ya taimaka. Amin amin. Ya amsa. Tashi ta shiga ɗaki, ba jimawa ta fito. Miƙo mai su ta yi, nan ya amsa ya duba, babu abin da ya same su. Godiya ya sannan ya miƙe da shirin tafiya. Nan Umma ta ce ya gaida mata Nusaiba. Cewa yayi za ta ji sannan ya fita. Sanda ya isa gidan har an aiko musu da abincin rana. Ita kuwa sosai ta yi murnar dawowar tashi. Nan ta zuba musu abincin suka ci tare. Shi yana bata, ita ma tana bashi har suka koshi. Nan take tambayan shi yayi baro su Umma. Cewa yayi suna lafiya, sun ce a gaishe ta. Nan suka ci gaba da hiransu ta masoya. Ai kuwa washe gari da wuri Alhaji Maidala ya zo, ya amshi takardun nashi ya tafi da su. A lokacin ne kuma suka dage da addu'a akan lamarin. Ai kuwa kwana biyu da amsar takardun nashi ya bashi aiki. Washe gari kuwa da kanshi ya zo ya kirawo shi a waya, kasancewar ya amshi numbarsa. Cike da zumuɗi, Sauban ɗin ya fito, nan ya durƙusa har ƙasa yana gaida shi. Amsawa yayi sannan ya ce, ina mai maka albishir ɗin ka samu aiki a bankinmu. Kai ne manajana a yanzu don na sauke wanda yake kai. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Sauban, jin abin da alhajin yake faɗa. Rasa me zai ce yayi saboda tsananin farin ciki, nan ya ƙara durƙusawa har ƙasa yana zuba godiya tare da jero masa addu'o'i. Ɗago shi yayi tsaye yana faɗin, ka gode wa Allah saboda shi ya nufa a baka wannan muƙami. Kuma riƙon amananka da gaskiyanka da kuma kyawawan halayenka game da haƙuri su ne suka ja hankalina har na ɗauke ka wannan aiki. Saboda wanda na sauke ya kasance maha'inci kuma marar gaskiya. Dama na jima ina son samun mutum kamar ka mai kyan zuciya, sai kuma gashi yanzu na samu. Fata na shine ka riƙe gaskiya da amana, kar ka bani kunya. Insha Allah ni kuma zan zama mai adalci a gare ka. Gida kai kawai Sauban yake yi, bakin shi ya ƙirfuwa, cike da farin ciki ya ce, insha Allah Alhaji, zan zama mai riƙe amana kamar yadda kai zato. Na gode, na gode, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Amin amin. Ya faɗa shi ma yana murmushi, dan ya ji daɗin addu'an da ya yi mai da kuma farin cikin da ya gani akan fiskansa.
Shikenan, gobe ka zo ka same ni a ofis ɗina sai na ƙara yi maka bayani game da aikin. To na gode, sai na zo ɗin. In ban gane wajen ba zan yi maka waya. Ok to. Ya faɗa yana shigewa motansa ya ja ya tafi. Shi yanzu ko bodyguards baya yawo da su, tuni ya sallame su. Don tun mutuwar Daddy ya sauke wa kanshi duk wasu burukan rayuwa da ruɗanin duniya. Da duk abin da ya san zai shagaltar da shi ya mantar da shi Allah. Yanzu a kullum gani yake za a iya wayan gari babu shi kamar yadda aka wayi gari babu Daddy. Shi kuwa Sauban juyawa ya shige ciki. Tun kafin ya karasa ciki yake faɗin, "Sweet Saiba, kina ina ne?" Da hanzari ta fito daga cikin kicin, jin kiran da yake yi mata. Ai yana ganin ta ya isa da sauri ya ɗaga ta yana juyi da ita a falon. Duk yana ta so ya sauke ta, ƙi yayi. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya dire ta. Suna ta dariya. Sai can ta tsagaita sannan ta ce, "My choice, yi sauri ka sanar da ni abin farin cikin da ya same mu." "My Saiba, na samu aiki. Alhaji ya ɗauke ni manaja a bankin su." "Da gaske?" "Wallahi kuwa, yanzu haka ma ya ce in je in same shi gobe." Wani irin farin ciki ne ita ma ya lulluɓe ta. Ji ta yi idonta ya cicciko da hawaye. Da sauri ta yi ƙoƙarin maida su sannan ta ce, "Tabbas mahaƙurci mawadaci. Wannan duk nufin Allah ne, sai dai mu yi ta gode mishi don shi ne wanda ya cancanci a godewa. Shi ne macancancin abin godiya. Tabbas ni kaina na yi godiya ga Allah don ya cika min duk wani burina. Bari in je in sanar da su Umma, na san su ma za su yi farin ciki da wannan albishir ɗin," cewar Sauban. Ita ma cewa ta yi, "Tabbas kuwa za su yi farin ciki, ba ma su ba, duk wani masoyi dole ya taya ka farin ciki a yau. Ka je yanzu ka sanar musu, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya." "Amin amin matata, sai na dawo." Ya faɗa yana manna mata kiss a goshi sannan ya fice. Da kallo ta bi shi tana jin wata irin soyayyar shi na ƙara ninkuwa a zuciyanta. Tashi ta yi ta koma kicin nan ta ƙarasa aikin da take yi. Gidan Marwan. Su kuwa su Marwan duk tsawon kwanakin nan har yanzu babu abin da ya canja a zaman nasu. Shi har ya saba da irin rayuwar ta zaba musu. Ita kullum tana ɗaki sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta kwanta. In ta ji ya fita ne take fitowa ta ɗibi abincin da ake kawo musu ta koma ɗaki da ci. In kuma ta gama ta turo plate ɗin waje. Shi kuwa yanzu ya ɗan rage damuwa tunda ya ga tana cin abincin. Kullum zai ajiye mata, sannan in ta ajiye plate ɗin ya ɗauka ya wanke kwanukan duka. Shi zai ɗaura ruwan wankan shi ya yi sannan ya shirya ya zo ya zauna a falon. Wayar shi yanzu ita ke ɗebe mishi kewa. Haka kuma kullum ya je kwanciya kasa bacci yake yi, sai dai ya ta juye-juye saboda yana buƙatar matar shi a kusa da shi. Yanzu haƙurin shi ya fara ƙarewa, tunanin wanda ya dace ya faɗa wa rayuwar da suke ya fara. Amma ya rasa wanda zai faɗawa. Nusaiba ce ta fara faɗo mai a rai. Ita ya dace ya je gunta, ko da taimakon da za ta yi mai ta shawo masa kanta. Don ko kaɗan ba zai taɓa iya zuwa ya kai ƙaranta gida ba. Don ya san in ya je ma sai dai su ce za su tilasta ta, shi kuma ya fi so a lallaɓa mai ita har su daidaita. Da wannan ƙudurin ya kwanta da niyyar gobe zai je gidan nasu. Washe gari kuwa sai da ya gama shiryawa sannan ya nufi ɗakinta. A jikin ƙofan ya tsaya sannan ya ce, "Ina fatan kin tashi lafiya." Banza ta yi mai kamar yadda ta saba. Shi ma ya san ba amsawa za ta yi ba, don haka ya ce, "Zan fita amma ba jimawa zan yi ba, zan dawo. Akwai abin da kike buƙata ne?" "Ni yanzu babbar buƙata ta ka ce in tafi gidanmu. Don ni na fara gajiya da wannan rayuwar takura da zaman kaɗaici. Don haka kawai ka sallame ni in tafi, don na faɗa maka ba zan zauna da kai ba." Wata nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ba zan iya rabuwa da ke ba Maryam, don na aure ki ne saboda mu zama na har abada. Don haka ki cire wannan abun a ranki, na zaton ni Marwan zan ce ki je gida. Ga kayan karin ki nan na ajiye miki, sai na dawo." Juyawa ya tafi zuciyar shi ba daɗi. Sai da ya kulle gidan sannan ya tafi. Shi kuwa Sauban sanda ya isa ya ji daɗin ganin mahaifin nashi na gida. Nan ya zauna ya sanar da su duk abin da ya faru. Tun kafin ya gama, Umma ke jera hamdala gun mai duka. Gaba ɗaya sun yi farin cikin samun aikin nashi, nan suka dinga zuba Alhaji addu'o'i na alheri. Shi kuwa Sauban ya rasa wanda ya fi farin ciki tsakanin umman nashi da baban nashi. Nan Umma ke sanar da shi gobe su Inna Shafa za su zo, don haka ya zo ya raka su gidan shi da gidan su Maryam ɗin. Nan ya amsa da Allah ya kawo su lafiya. Sun ɗan jima suna fira sannan ya tafi. Washe gari kuwa da wuri ya shirya ya tafi wurin Alhaji Maidala kamar yadda suka yi magana. Nan ya ce ta kulle gidan. Hakan kuwa aka yi, tana rako shi ta kulle gidan ta koma ciki. Shi kuwa Marwan bayan ya isa gidan su Nusaiban, fitowa ya daga motar nashi sannan ya zo ya fara ƙwanƙwasa gate ɗin. Ita kuwa ba ta fi minti 5 da shiga ciki ba ta ji bugun. Hijabinta ta zumbulo sannan ta bi tana tambayar, "Wane ne?" Yana magana ta gane muryan shi. Cike da jin daɗi ta buɗe gidan tana mai faɗin, "Yaya, yau ka tuna da ni kenan." Ta faɗa tana murmushi, shi ma murmushin yayi sannan ya ce, "Ta yaya zan manta da sista na? Ai kullum kina raina." Haka dai kace, ni tun zuwa na babu wanda ya leƙo ni. Ka ƙaraso ciki mana." Ta faɗa tana bashi hanya.
Shigowar yayi kuwa kai tsaye ciki suka shiga. Akan wani saita ya zauna. Ita ma zama ta yi akan ɗayan wanda yake facing ɗin shi, sannan ta ce, "Sanda zuwa yaya, ina ƙanwata?" Lumshe ido ya sannan ya buɗe ya ce, "Tana lafiya, ina Sauban ɗin yake ne?" "Wallahi ya fita, saɓani ma kuka yi bai jima da fita ba, ka san ya samu aiki ko?" Da sauri ya miƙe zaune sosai sannan ya ce, "Da gaske? A ina ya samu aikin kuma wani irin aiki ne?" Nan ta warware mai komai, shi ma sosai ya ji daɗi a ran shi, nan ya taya su murna tare da fatan alheri, Allah ya sa a fara a sa'a. Da amin ta amsa, sannan ta tashi ta nufi firij domin ta kawo mishi abin taɓawa. Shi kuwa har zuciyan shi ya ji daɗin aikin da Sauban ɗin ya samu. Fatan shi shi ma ya samu aiki ko bai kai wannan ba. Ya san zaman shi haka ba zai yiwu ba tunda yanzu yana da iyali. Kuma kuɗin hannun shi sun ɗauko ƙarewa. Daman daɗi ne ke bashi kuɗin kashewa, yanzu kuwa tunda babu shi dole ya nemi abin yi. Dan tun bayan rasuwan shi ba wanda ya kuma ciran kuɗi a account ɗin daɗin. Dan yanzu ya san komai na daɗin ya zama na magada. Gefe ɗaya kuma ya samu abin da zai faɗa wa Maryam ɗin, dan ya san za ta ji daɗin wannan labarin. Dan shi yanzu duk abin da ya san zai sa ta farin ciki shi yake nema. Ga wannan ka taɓa yaya. Maganar da sai bata maido da shi tunanin shi. Kallon abubuwan da ta kamo yayi sannan ya girgiza kai ya ce, "A'a, ni kan nagode, sauri nake yi ma. Daman zuwa ne mu yi wata magana da ke." Kai yaya, yanzu ko ruwa ba za ka sha ba? Gidan sista ɗinka fa ka zo. Ni dai sai ka sha tukunna, kowace magana ma sai mu yi. Ta faɗa tana turo baki. Shi kuwa girgiza kai kawai yayi. Bai san yaushe za ta daina taɓara ba. Ruwan ya tsiyaya ya sha sannan ya ajiye kofin ya ce, "To gashi nan na sha, sai a tsaya a saurare ni ko?" Sakin fiska ta yi sannan ta ce, "Ko kai fa yaya, yanzu faɗi maganar." Ta faɗa tana mai da hankalinta duka kan shi. Gyara zama yayi sannan ya ce, Dama ina so ki tambayi mijinki in ya barki, ki je gidana. Ina son ki je ki koya wa Maryam duk wasu abubuwa da kika san ya kamata ta iya su. Sannan a hankali ki dinga tambayan ta wasu abubuwa. Duk abin da kika ji tana da gyara akai sai ki gyara mata. Amma ko kaɗan kar ki nuna mata ni na tura ki. Please, ki min wannan taimakon. Gida kai ta yi sannan ta ce, "Insha Allah yayi zan je, na san ba zai hana ni zuwa ba." To shikenan, na gode kanwata. Bari in tafi. Ya faɗa yana miƙewa. Tashi ta yi ita ma tana mai rakiya tare da faɗin ya gaida amarya. Nan ya ce za ta ji sannan ya ce ta gaida Sauban. Sai da ya tafi sannan ta kulle gidan ta juya ciki. Tana wasu wasin, me yake faruwa a zaman nasu? Ita dai kallo ɗaya ta yi mai ta fahimci yana cikin damuwa. Nan ta yanke za ta tambayi Sauban ɗin ta je gobe, ta san ba zai hana ta ba. Nan ta koma falo ta zauna tana jiran dawowar nashi. Shi kuwa yana can har ya fara aiki yau. Sai da lokacin sallah yayi sannan ya samu damar kiranta. Dan ya sanar da ita ba zai samu dawowa da wuri ba dan ya fara aiki yau din. Fatan alheri ta yi mai. A can kuwa yau bakin ƙauye suka sauka. Aikan Umma ta ji daɗin zuwan su sosai, don masu biyar ne suka zo. Nan inda ta dinga faɗa da holoko irin nasu na tsofaffi. Wai don me aka ki sanar da ita bikin jikarta sai bayan an gama bikin aka sanar mata. Nan Umma ta bata haƙuri tare da mata bayanin yadda auren ya kasance. Sai a lokacin ta ɗan sauko. Dan da bata yi niyyar zuwa ba, sai da Umma ta dinga tausarta sannan ta taho da su. Inna Shafa ce kawai babba, sauran duk sa'annin Maryam ɗin ne da kuma ‘'yan uwanta. Ai kuwa suna jira, suka kafe su fa sai an raka su gidan amarya yanzu. Sun matsu su ga yadda amarya mu ‘yar buyagi ta koma. Ai kuwa dole Umma ta kira Sauban ɗin. Nan take sanar da shi zuwan su innan akan sun iso. Kuma ya zo yanzu ya kai su Fidda Galo su ga gidan amarya. Daga can ɓangaren ya ce, "Wallahi Umma ba zan samu daman zuwa ba saboda na fara aiki yau, sai dai ko gobe. Amma in na tashi kafin in je gida zan fara biyowa sai mu gaisa da su." To Allah ya taimaka sai ka zo ɗin. Sauke wayar ta daga kunninta sannan ta mai da hankalinta kansa ta ce, "To kun ji me raka kun aiki yake yi yanzu, dole sai dai a barwa gobe." Su dai ba haka suka so ba, amma ya za su yi, don haka suka ce Allah ya kai mu gobe. Shi kuwa Marwan bayan ya bar gidan su Saiban, kai tsaye gidansu ya wuce don su gaisa da Momi. A can ya tarar da Anti Maryam ta zo, nan ya zauna suka sha fira, nan Momi ke tambayan shi, rashin lafiya yi ne? Nan fa ya daburce rasa me zai ce, sai can tukunna ya ce, Eh, ciwon kai nake yawan yi ne yanzu. Ka je asibiti ne sun duba ka? Cewar Anti Maryam. Girgiza kai yayi sannan ya ce, "A'a, ban je ba, ina so dai na je din ne." Eh, ai gwara ka je su baka magani. Allah ya sauwaƙe, cewar Momi. Da amin ya amsa sannan ya ce bari zai wuce gida. Nan suka ce ya gaida Maryam ɗin. Za ta ji insha Allah. Anti har yanzu baki zo mana ba fa. Ya faɗa yana mai da kallon shi kanta. Ina son zuwa nema amma sai an kwana biyu zan zo insha Allah. Shikenan anti, Allah ya kawo ki. Ya faɗa yana ƙarasa fita. Kai tsaye gida ya wuce daga nan. A can kuwa Sauban sai yamma likis sannan suka tashi. Kai tsaye can gidan nasu ya fara wucewa kamar yadda ya musu alƙawari.
Shi ma ya ji daɗin ganin ‘yan uwan nasu sun zo, nan ya zauna suka gaggaisa. Sai da ya sallama magariba sannan ya wuce gida da niyyar gobe zai zo ya kai su gidan. Sanda ya isa gidan kuwa, tarba mai kyau ya samu daga gun amaryan tashi. Dan sanda ya isa gidan, har ta gama girki, ta ci kwalliya, sai zuba kamshi take kamar yadda gidan yake kamshi. Daman ya kwaso gajiya, amma yana ganin ta ya ji gajiyan ta gudu. Sai ta fara bashi ruwa mai sanyi ya sha, sannan ta ce, "Ruwan wankanka yana jiranka, dama ban jima da kai maka ba." Yauwa ‘yar albarka, kamar kin san shi nake sanyi. Bari in je in yi, zan fi jin daɗin jikina. Ya faɗa yana miƙewa. Kafin ya fito, har ta jera musu kayan abincin inda suka saba ci. Shi kuwa yana wankan yana sa mata albarka. Bayan ya fito ita ta shirya shi sannan suka tafi wurin cin abincin kamar yadda suka saba. Shi yana bata, ita ma tana bashi. Cike da shauki suka gama ci. Sai da ya sallan isha sannan ya dawo. Kulle gidan yayi sannan ya dawo. Nan ya dinga bata labarin abubuwan da suka faru yau din har zuwan 'yan garin nasu. Nan ta dinga murna tare da faɗin yaushe za su zo nan din. Cewa yayi gobe dai zai rako su gidan Maryam, in ya so daga can sai ya kawo su nan din. Sai a lokacin ta tuna za ta je gidan ita ma, don haka ta ce, "Don Allah ni ma ina so in je gidan nata, amma in ka bar ni." Yaushe za ki je? Gobe nake son zuwa in ka amince. Shikenan, Allah ya kai mu. Daɗi ta ji da ya barta, don haka ta ce, "Na gode sosai mijina, Allah ya bar mu tare." Amin amin matata, kuma uwar ‘ya'yana. Amma fa ya kamata yanzu a ce mun samu bebi. Hararan wasa ta yi masa sannan ta ce, "Haba dai, tun yanzu ko wata ɗaya fa ba mu yi ba." Eh mana, ni fata na ma, Allah ya sa tun ranar da kika zo na baki bebi. Rufe ido ta yi sannan tashi ta gudu ɗaki, shi ma binta yana faɗin, "Bari yanzu in farauto mana bebin in babu shi." Washe gari kuwa da wuri suka shirya, tare suka fita, na ya tar musu a daidaita suka tafi tare. A ƙofar gidan ta sauka, sai ta shiga ciki sannan ya ce su tafi. Nan aka wuce da shi gidan Umma. Ita kuwa bayan ta shiga gidan kai tsaye falon ta nufa. Sallama ta yi, nan ya Marwan ya ɗago yana amsawa. Ƙarasa shigowa ta yi ta zauna, gaida shi ta yi. Amsawa ya yi fiskansa cike da murmushi. Nan ta ce, "Ina matar gidan?" Cewa ya yi, "Bacci take, barin taso miki ita," ya faɗa yana miƙewa. Jikin ƙofar ya je ya tsaya yana ƙwanƙwasawa. Ita kuwa cikin bacci ta ji bugun ƙofar. Cike da jin haushi ya katse mata baccinta ta ce, "Wai kai wani irin mutum ne? Kullum sai ka zo ka buga min ƙofa bayan kuma ka san ba buɗewa zan yi ba. Amma saboda na ce ka ki ka fita harkata. Na faɗa maka in dai ba takarda ta ka kawo min ba, ka daina zuwa gurina." Ta faɗa tana ƙara komawa ta kwanta. Shi kuwa juya ya kalli Nusaiba. Fatan shi Allah ya sa ba ji maganganun ba. Ƙara mai da hankalin shi kan ƙofan yayi sannan ya ce, "Ki buɗe ƙofar ki gani, ba kuwa kika yi." Tashi ta yi a harzuƙe ta nufo ƙofar. Buɗewa ta yi tana faɗin, "Wai me yasa kake takura min da magana ne? Ka ƙyale ni in yi bacci na, amma ka nace sai ka tashe ni. Sai da ka tashe ni na fito, bayan ka san babu abin da nake jini face ganin fiskar ka. Sai ka faɗa min ko menene daga nan in juya ciki." Ba tare da yayi magana ba ya matsa baya. Dan shi har tsoron masifar ta yake yi. Yana matsawa kuwa karab suka haɗa ido da Nusaiba da ke zaune akan kujera. Wani irin kallo take wa Maryam ɗin cike da mamakin masifar take zazzaga wa mijinta. Dama wannan zaman suke yi? Ita kuwa sun koyar da kai ta yi, ta kasa haɗa ido da Nusaiba. Don sai ta ji nauyin abin da ta yi mai a gaban ƙanwar tashi. Ita duk a zatanta shi kaɗai ne a gidan. Jiki a saɓule ta fito daga cikin ɗakin ta nufo falon. Zama ta yi akan kujeran sannan ta ce, "Anti, sanda zuwa, ina kwana?" Ta faɗa tana ƙara sunkuyar da kai. Dan ne ɓacin ranta ta yi sannan ta ce, "Lafiya ƙalau, da fatan kina lafiya." Lafiya ƙalau. Shiru ta yi bayan ta amsa. Nusaiba ce ta mai da kallonta kan Marwan sannan ta ce, "Yaya, ɗan ba mu guri za mu yi magana." "Oke, ba damuwa." Ya faɗa yana miƙewa. Waje ya wuce. Kallonta ta maida kan Maryam ɗin bayan ta ga fitar nashi sannan ta ce, "Mu je ɗakin naki mu yi magana." Tashi ta yi ita maganin Nusaiban ta miƙe, tare suka nufi ɗakin. Gurin Nusaiba ta samu ta zauna tana bin ɗakin da kallo. Dawo da kallonta kan Maryam ɗin ta yi sannan ta ce, "Wai me yake faruwa ne a gidan naku? Gaba ɗaya na lura akwai abin da yake damun ku. Kuma duk ba a natse kuke ba. Ya kamata ki sanar min ko akwai taimakon da zan yi miki. Me yaya yake miki a gidan nan ne na takura? Ki faɗa min, ni kuma insha Allah zan kawo ƙarshen abin." Shiru tai bata ce komai ba, don ta san in ta ciya mata wani abu to ta yi mai ƙarya. Ki faɗa min, kar ki ɓoye min komai. Nusaiba ta katse mata tunanin. Sai can tukunna ta nisa sanan ta ce, "Anti, ni baya min komai, kawai ni auren ne bana so." Ta faɗa tana turo baki. Shiru Nusaiban ta yi tana nazarinta. Sai can sanan ta ce, "Kenan dama ba ku daidaita ba aka yi auren?" Eh, ni bai taɓa cewa yana so na ba. Kawai ji na yi wai an ɗaura mana aure da shi.
Nauyayyen ajiyan zuciya Nusaiban ta sauke. Tabbas ita kanta ta yi mamaki da aka ce an ɗaura musu aure. Don ita ko da wasa bai taɓa faɗa mata yana son Maryam ɗin ba. Haka kuma ba ta ji a bakin kowa a gidan ba. Amma dai tun da har ya aure ta, to dama yana son ta. Don ta da jin ra'ayin shi akan ba zai aure macen da baya so ba. Dafa kafaɗa ta yi sannan ta ce, "Ina son ki tsaya ki saurare ni da kyau." Kai ta gyaɗa sannan ta bata dukkanin hankalinta da nutsuwarta tana sauraron ta. Kin ga dai da farko shi aure nufi na Allah ne, sannan kuma matar mutum kabarinsa. Ni na san yaya yana son ki, bai faɗa miki ba ne, amma yanzu ina son ki bashi dama. Ki ga irin son da zai nuna miki. Ni na tabbatar miki za ki ji daɗin zama da shi. Ban ji daɗin yadda na tarar da ku a irin zaman da kuke yi ba. Da a ce kin je gidana, da kin ga irin namu zaman mai cike da burgewa. Amma dan Allah ina so daga yau ya ga canji. Kin ga na farko, kina hana shi zuwa inda kike. Kuma Ubangiji ya yi hani ga macen take ƙauracewa mijinta, sannan kina ɗaga mai murya. Kin san irin zunubin da kike kwasawa kanki kuwa? Kuma kina cewa ya baki takardanki. Kin ga saki kike nema. Kin san hukuncin macen take cewa mijinta ya sake ta? Kin san Ubangiji shi halatta saki, amma baya son shi. Don haka, daga yau kar ki kuma yin duk waɗannan abubuwan da na lissafa miki. Ki ƙoƙari ki mai biyayya dan aljannan ki yana ƙarƙashin diga-digansa. Ko da ba kya son shi, tunda Ubangiji ya haɗa ku a ƙarƙashin inuwan aure, to ki yi haƙuri, ki daure. Insha Allah wata rana za ki so shi. Ina son ki mun alƙawari za ki gyara duk waɗannan abubuwan da na miki magana a kai. Insha Allah, amma yanzu abubuwan da na yi a baya duk an rubuta min zunubi? Ai Allah baya kama bawa da laifin da bai sani ba. Wanda kika yi a baya, ki roki Allah ya yafe miki, zai yafe miki. Amma yanzu in kika kuma yi, to Allah zai kama ki da laifi saboda yanzu kin sani. Yanzu menene baki amfani da shi ba a gidan? Ta tambaye ta. Eh, akwai, bari in nuna miki. Tashi ta nufi bedroom din. Ita ma Nusaiban tashi ta tafi bayanta. Nan ta dinga nuna mata yadda ake amfani da duk kayan toilet din. Inda daga nan suka dawo ɗakin. Nan ta taya ta suka gyara ɗakin, sannan suka wanke toilet din. Air freshener ta fesa mata a ɗakin. Nan da nan kuwa ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Daga nan kuwa falo suka dawo. Shi ma gyara shi suka yi, suka kakkaɗe ƙuran da ya yi, sannan suka babbaɗe shi da ƙamshi. Nan ya yi fes kamar ba shi ba. Daga nan kicin suka shiga. Sosai Nusaiba ta yi mamakin yadda ba taɓa kunna gas ɗin ba. Don ita ce ma ta kunna, don ita kasawa ta yi. Hakan na nufin ne ta zo ba ta taɓa shiga kicin ɗin ba. Haka ta zage tana koya mata yadda ake amfani da abubuwan kicin ɗin. Girkin ma faɗa mata ta dinga yi, ita kuma tana yi da kanta har suka kammala. A hakan ma suna aikin tana ƙara yi mata nasiha da koya mata abubuwa da hakkokin miji da yake kanta. Ba laifi ta ɗan ji nasihar kuma ta ɗauka. Sai da suka kammala girkin sannan suka je suka jere shi a dining table. Nan ta ce ta je ta yi wanka. Ba musu kuwa ta shiga ta yi wankan. Bayan ta fito, nan Nusaiban ta sa ta mulke jikinta da turare da su humra. Da kanta ta zaɓo mata kayan da za ta saka. Bayan ta saka, nan ta zauna ta tsara mata kwalliya a fuskanta. Masha Allah, sai a lokacin ta fito amaryanta. Wayar ta zaro ta yi mata hotuna masu kyau sannan ta ce, "To ni na gama nawa aikin, don haka tafiya zan yi, saura kuma gare ki. Ki ƙoƙari ki duk abin da na koya miki. Insha Allah in an kwan biyu zan ƙara zagayo ki. Yanzu in na tafi ki dawo falo ki zauna. Daga yau kar ki kuma kulle ƙofa." To anti, na gode sosai. Amma ke baki ci abincin ba ai. A'a, wannan naku ne, nawa zan je in daura. Fata na dai ki ɗau duk abubuwan da na koya miki. Insha Allah, ki gaida gida, ki gaida yaya. To, insha Allah zai ji. Ta faɗa tana juyawa domin fita daga falon. Har bakin falon ta rakota sannan ta koma ta zauna a falon tana tunanin. Anya kuwa za ta iya mai du'inan abubuwan? Ita da har yanzu ba ta son shi? Shi kuwa yana zaune a haraban gidan kan farar kujerar roba ya ga fitowar Nusaiba. Tashi yana faɗin, ba dai tafiya ba. Eh, ina son koma gida da wuri, ban gama aiki ba, amma insha Allah zan ƙara zuwa. Yanzu dai ka shiga ciki, tana jiran ka. Ni ɗin take jira? Eh mana, ka shiga ka gani, ni na wuce. Oke, ki gaida gida, mun gode. Tana fita kuwa ya mai da gidan ya kulle sannan ya nufi ciki. Ai tun kafin ya karasa ciki ya jiyo kamshi da dukkanin hancinsa. Karasa shigowa yayi, nan yayi turus ganin haɗaɗɗiyan amaryan tashi zaune akan kujera. Shi kanshi bai san sanda ya isa gurinta ba. Gaba ɗaya ido ya zuba mata yana ganin anya kuwa ita ce. Kamshin da take ta zubawa ne ya sanya ya ƙara matsowa kusa da ita. Hannunta yake ƙoƙarin riƙewa, da sauri ta miƙe sannan ta ce, "Ga abincinka nan, ka je ka ci." Cike da jin daɗi ya ce, "Wai har girki kika yi min? Gaskiya ni ɗan gata ne yau. Taho mu je mu ci to." Make ka faɗa ta yi sannan ta ce, "A'a, ka je ka ci, ni na ƙoshi." Me kika ce zaki ce kin ƙoshi? Shayi kawai fa kika sha da safe. Please, ki taso mu je mu ci. In kuma ruwan girkin amaryan tawa za a yi min to. Dan ni dai in dai ba za ki ci ba, ni ma ba ci zan yi ba. Da sauri ta kalle shi sannan ta ce, Ba za ka ci ba kuma? Dan kai fa aka yi girkin, kenan wahalan banza muka sha. To angon Maryama Daso, wannan Maryamun taka anya ta gama sauka kuwa? To domin jin yadda ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hakanan kada ku gajiya wajen danna mana likes a videos namu, sannan kuma ku rubuta mana comments naku a ƙasan wannan bidiyo domin jin ra'ayoyinku. Mun gode da lokacinku, mun gode da ƙoƙarin da kuke yi na ganin cewa kowane lokaci kuna tare da tashan Ash Multimedia. Sai mun haɗu a gobe insha Allah, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.